Barka da shigowa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Wani yaro ya zama celebrity ta sanadiyyar dukan da 'yan sanda suka yi masa yayin da suka kama shi da laifin cewa ya bayyana wani hoto mai ɗauke da yunifom ɗin 'yan sanda, kuma yake ikirarin sunan wani babban jami'in tsaro wanda ke magana da yawunsa. Hakan da ya sanya mutane suke ta posting da hotunansa, duba da irin yadda suke ganin wa jami'an tsaro ba su yi mai adalci ba, duba da yadda suka tsare shi suka tuhumarsa da aikata laifin impersonation. Baya ga wannan faifan bidiyo da ya ta yawo a social media, wani fitaccen masani akan harkar tsaro ya yi ƙoƙarin ɗaukan mataki, duba da yadda ya ce hakan yana nufin tozarta wannan yaro. Baya ga kuma samun wani labari da ɗumi-ɗumi inda jami'an tsaro wasu ke ƙoƙarin sama masa aikin, duba da irin yadda suka ga kayan ya yi daidai da shi ko kuma iya da sha'awar shiga aikin force. Duk da cewa jami'an tsaron da suka yi aikata wannan ba su yi nadama ko da na sani ba, bayan cewa sun kama shi da ƙoƙarin yin aikata impersonation da kuma magana da yawun rundunar 'yan sanda. Duk da cewa a yanzu haka manema labarai na ta ƙoƙarin jin ta bakin wannan yaro, duba da irin yadda ya firgita a hannun jami'an tsaro. Hakan ne ya sanya fitattun jarumai irin su Ado Gwanja, Adam A. Zango da kuma Ali Nuhu Muhammad ke wallafa hoton yaron a shafukansu na sada zumunta, inda kuma wani shahararren mawaƙi wato Ado Gwanja yi bayani akan cewa wannan abu da aka yi ba daidai ba ne ba, duba da irin yadda ba titi ya hau ko kuma yake ƙoƙarin impersonation da kaya ba. Sannan kuma ya ce hakan kuma yaron ya zame masa kamar ɗaukaka, duba da irin yadda ko ina a social media ke ta wallafa hotunansa da kuma ƙoƙarin ganin sama a yi hoto da shi. Kowa da silar tasa ɗaukakar, duba da irin yadda Adam A. Zango shi ma ya wallafa a shafinsa, inda ya ce wannan yaro ka yi haƙuri, kuma hakan ya zama maka darasi, kuma ka samu farin jini da ɗaukaka a idon jama'a. Inda Ali Nuhu shi kuma da ya wallafa a shafinsa baiwa yaron haƙuri, kuma ya roƙi cewa wannan abu ba zai ci gaba da yawo a industry ba, duba da irin yadda abu ya riga ya wuce, wasu ke ta ƙoƙarin dawo da shi baya. To ku ci gaba da biyo mu a shafinmu na Hausa TV, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi-ɗumin.